Bayani na biyu game da ita wannan sura, Qul ya ayyuhal kafirun. Ya tabbata cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya kira ta da suna bara'atun min shirki, wato sura ce da mutum in ya karanta yake barranta daga kafirci da shirka da kuma munafinci da saba ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Wato akwai hadisi wanda ke cikin littafin Imam Tirmidhi, hadisi na Anas, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Qul ya ayyuhal kafiruna ta'dilu rubu al-Qur'an." Suratul Kafiruna tana daidai da kwata na Qur'ani, in ji manzon Allah. Kamar ka raba Qur'ani kashi huɗu, to kuliya ta ɗauki kashi guda. Me yasa Annabi ya faɗi wannan magana? Da sai mun dubi wasu hadisai na manzon Allah sai mu gane amsar. Misali, hadisin da ke cikin littafin Imam Nasa'i da littafin Imam Hakim, hadisi ya tabbatar mana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya taho yin shafa'i da witiri, a raka'ar farko na shafa'i manzon Allah yana karanta Sabbi hisma rabbikal a'la. A raka'a ta biyu manzon Allah yana karanta ita wannan sura, Suratul Kafirun. A witiri, raka'a ta uku kenan, manzon Allah yana karanta Qul huwallahu ahad. Wace sallah mutum yake yi ta ƙarshe a dare? Wannan tambaya za ta sa ka gane dalilin da yasa Annabi ya kira ta da suna bara'atun min shirki. Wace sallah musulmi yake yi ta ƙarshe a darensa? Sallar da musulmi yake yi a dare, sallah ta ƙarshe, ita ce sallah ta shafa'i da witiri. To a cikin sallarsa ta shafa'i manzon Allah yana karanta Qul ya ayyuhal kafirun. Kuma ya kamata mu yi ƙoƙari mu riƙe wannan sunna da kyau. Babu dare da manzon Allah baya yin shafa'i da witiri. Saboda ƙarfin shafa'i da witiri, akwai wasu malamai da suke ganin ma wajibi ne, idan mutum bai yi su ba to ya saba ma Allah, don haka yana da laifi. To sannan kuma ga hadisin da ke cikin littafin Muslim, hadisin Abu Huraira, wanda ke cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya yi barci ya farka, alfijir ya keto, sallah ta farko wadda manzon Allah ke yi bayan ketowar alfijir, sallar ita ce raka'atayil fajr. Raka'atayil fajr, raka'o'i guda biyu kafin a yi sallar asubahi. Idan manzon Allah ya taho sallar raka'atayil fajr, a raka'ar farko yana karanta Qul ya ayyuhal kafirun. A raka'a ta biyu manzon Allah yana karanta Qul huwallahu ahad. Wannan ɗaya ne daga cikin surori ko ayoyi waɗanda Annabi ke yin raka'atayil fajr da su. To ya kamata ku yi tunani a nan. Sallar musulmi ta ƙarshe a dare ana son ya karanta kuliya a cikinta. Sannan mun gabatar da bayani lokacin da mutum ya taho zai kwanta, ana son mutum ya karanta kuliya a kan gadonsa. Sannan idan musulmi ya farka daga barci, ketowar alfijir, sallar farko wadda mutum zai yi ita ce rakatayin fajiri, ana so musulmi ya karanta Qul ya ayyuhal kafirun. Kun gani, sallar ka ta ƙarshe ka karanta kuliya, idan ka kwanta ka karanta kuliya, idan ka farka kafin ka yi sallar asubahi.
Raka'atayil fajr ɗin nan ana son ka karanta kulliya a raka'ar farko. Idan ka zauna ka sa tunani, ko da ban yi bayani ba, za ka gane akwai wata hikima cikin wannan. Mecece hikimar? Ita take fassara mana bayanin Annabi Muhammad cewa bara'atun min shirki tajdidul ahdi lillahi, kamar kana jaddada alkawarin da kai ma Allah ne, ba ka ba arne kuma ba ka babu kafirci. Wato wannan ana so kullum sai ka aikata. Idan ka zo kwanciya, kafin ka kwanta ka yi sallar dare na fifilu, in ka gama ciki ana son ka karanta kulya. Da ka hau gado ka kwanta, sai ka sake karanta kulya da tijo. Kuma cikin kulyan nan kana cewa qul ya ayyuhal kafiruna la a'budu ma ta'buduna. Kana jaddada ma Allah alƙawari ne kai, ba ka ba kafiri kuma ba ka ba kafirci. Ka jaddada masa a sallarka ta ƙarshe a dare. Duk da haka bai gamsar ba, da ka kwanta ma a kan gadonka sai da ka sake gaya ma Allah, ya Ubangiji, alƙawarin nan nawa fa yana nan daram daƙam, babu ni babu kafiri, la a'budu ma ta'buduna. Sannan da ka farka, sallar farko da za ka yi ita ce rakatayil fajr. Da ka tashi ka karanta qul ya ayyuhal kafirun. Wannan kana iya kiransa da suna pledge. Daga nan Turawa suka ɗauki salo, domin Musulunci ya riga Turawa zuwa ƙasar nan. Sun gane ashe akwai buƙatar kullum musulmi, mutum kai ɗan ƙasa, ya zan yana jaddada alƙawarinsa na zai yi ma ƙasarsa hidima, zai iya sadaukar da ransa saboda bautan ƙasar shi. Shi yasa kowace ƙasa a duniyar nan take da national pledge. I pledge to Nigeria, my country. Ko gidan rediyo in sun zo rufewa da daddare ba sa yi, da asubahi idan za su buɗe ba sa yi, gobe kuma ba za a sake ba, kuma in za a sake buɗewa fa, I pledge to Nigeria, my country, to be faithful, loyal and honest, to serve Nigeria with all my strength, to defend her unity ko and uphold her honor and glory, so help me God. Ko kuwa wancan Arise O Compatriot. To duk da yadda ka yi, kana pledge, kana ƙarfafa alkawari na za ka yi hidima ma ƙasarka, za ka sadaukar da rayuwarka ma ƙasarka, ko da ka zo kwanciya sai da ka tabbatar, har ma kuma ka sanya addu'a, so help me God. Saboda haka ya Allah ka taimake ni in iya hidima ga ƙasata. Daga ina kuka samu wannan? Daga Suratul Kafiruna. Amma su sun gane, mu ba mu gane ba. Don haka yasa Annabi ya kira ta da suna bara'atun min shirk. Malaman tafsiri suke kiranta Suratu Bara'a. Wannan ita ce pledge na duk wani musulmi, pledge na duk wani musulmi. In ka zo kwanciya, ka yi ma Allah spiritual pledge: ya Ubangiji Allah, alkawarin da ne zan bauta maka ɗin nan kuma babu ne ba kafirci fa, alkawarin yana nan, ban canza shi ba. Da kai a sallar ka ta ƙarshe ka zo ka kwanta a kan gado, sai ka sake. Da ka farka, abu na farko da za ka yi da safe ɗin nan, don abin da za ka fara shi ne raka'atai fajr. Sai da kai raka'atai fajr, raka'ar farko sai ka kawo qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum abiduna ma a'budu wala ana abidun ma abattum wala antum abiduna ma a'budu lakum dinukum waliya din. Kana tabbatar ma kafiri wannan yinin, daga lokacin da ka farka da safe ɗin nan har ta zuwa lokacin da zaka dawo kan gadon nan, ba ka ba kafiri, ba ka babu kura na kafirci, kuma duk wani abin da ya danganci kafirci ma ba ka ba shi. Wannan yana nuna maka a kowace rana ɗan adam yana cikin barazana na ribatar shedan.
Don haka yasa ake son kowace rana mutum ya haka. Duk shafa'i da wuturi ana son ka kawo qul ya ayyuhal kafirun. Duk sa'ilin da ka kwanta a kan gado ana so ka karanta qul ya ayyuhal kafirun. Alfijir in ya ce to za ka warka a kan alfajir kafin sallar asubahi, ana so ka yi qul ya ayyuhal kafirun. Akwai riwayoyi da suke mana bayanin wasu ayoyi da manzon Allah kan karanta a raka'atai alfajr sabanin makuliya din da kulhuwa. Amma sahabbai sun tabbatar mana akasari raka'atai alfajrin Annabi Muhammad, akasari raka'atai fajiri na manzon Allah yana karanta kuliya ne da kulhuwa. Don haka kana ƙarfafa ma Allah a wajen sana'arka, babu sassauci makafirci da kafiri. A ofis ɗinka babu sassauci makafiri da kafirci. Sannan idan ma kana da wata sana'a misali ko gona wajen aiki, nan ma haka, hatta kicin da kuma zaman gida, ita matar aure in ta yi wannan kamar tana nuna wa Allah babu wata ƙofa da ta ƙyale ma shaiɗan kenan zai shigo mata. Don haka babu sassauci ga musulmi. Abinda wannan sura take karantar mana kenan, babu sassauci ga musulmi dangane da kafiri. Tajdidul ahadi billah, muna kyautata alkawarin mu ne, muna jaddada alkawarin mu ne, kuma kowace rana muna wannan alkawari ga Allah maɗaukaki. Wannan ita ce babbar hikima da take cikin suratul kafiruna. Allah shi samu gani. Kuma da kyau, shaidan bai barin mu, da'iman ƙoƙari ne ya ga cewa ya raba mu da addinin nan. Shi yasa kullum ake so musulmi ya duka jaddada alkawarinsa ma Allah maɗaukaki. Babu ranar da shaidan zai bar mu sai mun bar duniya. Za a yi mana barazana ta wajen ayyukan mu saboda mu ɗan yi sassauci ma riƙon musulunci. A ofisoshin mu za a yi mana barazana saboda mu ɗan yi sassauci ta riƙon musulunci. Amma Allah ya ce shi musulmi babu muhadana tsakaninsa da kafiri. Allah ya ce waddu law tudhinu fayudhinuna. Su burinsu shine ka sassauta, su ma sai su sassauta. A waye gari constitution na Najeriya ana bin ɗan tsarin wancan, sannan kuma ana ɗan taɓo wannan na musulunci, a ɗan dama hagu da dama ko a haɗa biyu. To kai musulmi ne, Allah ya ce maka ka gaya musu, ba wai idan an ce mu zauna ƙasa guda, al'umma ɗaya, addini ɗaya, sai ka ce eh, ba addini ɗaya ba, addini na daban naka daban, in na san nawa ka san naka sai mu zauna lafiya. Amma in ba ka so zaman lafiya ka taɓa nawa, to ba za mu zauna lafiya ba. Kuma wani abu da yanayin rayuwa ta duniya a yanzu, shi musulmi a ko'ina shi ne ake so ya sassauta. Idan ana so a samu zaman lafiya a Najeriya, ya ce to a sassauta shari'a. Ba a cewa a sassauta kafirci, sai da ce shari'an nan a sassauta ko to kafircin fa shi kuma a ƙarfafa. Ai mu mun fahimta, malamai sun gaya mana idan mutane biyu na faɗa sai aka zo za a yi sulhu, wannan ana so ya sauko ne ko shi ma wancan ɓangaren ya sauko, sai a haɗu wani zango, to nan ne ake kira an yi sulhu. To kai musulmi sai aka ce ka sassauta, shi kuma kafiri ba a ce ya sassauta ba. Ina sulhun alheri a gurin? Zalunci ne, murɗiya ce wadda ba za mu yarda da ita ba, domin kullum muna ƙarfafa ma Allah alƙawarin mu, qul ya ayyuhal kafiruna la a'budu ma ta'buduna. A kowace rana muna ƙarfafa ma Allah wannan alƙawari. Sai dai ban sani ba ku ko za ku sassauta? Mutanen Aliyu Mustapha Academy, wai sun je ABC suna refuting allegation da ake musu cewa sun hana a yi sallah a makarantar. Don haka ni an zo an bani cin hanci ne a makarantar in gina wata. Salarma, karanta mana kuliya.
بسم الله الرحمن الرحيم.
يا أيها الكافرون، لا أعبد ما تعبدون، ولا أنتم عابدون ما أعبد، ولا أنا عابد ما عبدتم، ولا أنتم عابدون ما أعبد، لكم دينكم ولي دين.
Akwai wani abu ɗaya da za su yi, idan sun yi shi kenan babu laifin musulmi ya mai da ɗansa. Su gina masallaci ƙato. Idan sun gina babban masallaci a makarantar, mun tabbata eh to sun sassauko. Dan in sun sauko sai mu sauko. Haka ne ko? Idan kuma sun fi lakum dinukum, ni ba na gari ba, yaushe ko za a ce wani ya bani cin hanci? To ai ba a yin hayaki sai da wuta. Kuma in ƙarya muka faɗa, su jama'a sun sani. Makarantu nawa ne a garin nan wanda yake nan arna ne? Mun yi magana akan wata, me yasa muka yi akan wannan? Saboda haka dole ne su gina masallaci. Ai makarantar akwai malamai ma musulmi ko babu? Kuma akwai ɗalibai musulmai. To a gina musu masallaci, mun tabbata kenan ba su ƙi mu yi addini ba, shi kenan kowa sai ya koma. Mun tabbata sun sassauko daga matsayinsu, amma in ba haka ba dole za mu faɗa. Babu yadda za a yi jama'ar musulmi mu taru a wannan guri saboda sauraron abin da Allah ya faɗa, sannan muna sane da wani ta'adi da ake wa musulunci ba mu fallashe shi ba. Bil haƙiƙa idan mun yi haka mun ci amanar Annabi Muhammad. Allah shi samu gani. Kawai ba ma su ba, duk makarantar da ba masallaci a ciki ku cire 'ya'yanku. Don akwai makarantu za su iya cewa to mu yanzu makarantar nan ba za a yi I menene IRK ba, ba za a yi kuma CRK ba, ba wancan ba wannan. To su sun fi ma kafiran kafirci. Gwamma wanda ya yarda a yi IRK da CRK da makarantar da ba a yi kowanne. Ya kamata mu gane, jama'ar musulmi, wallahi kullum muke jaddada ma Allah alkawarin nan. Kuma dole ka sani kuliya ɗin nan tana cikin Qur'ani ko ba ta ciki? Ko ko yanzu ta har mun wuce shi kenan kar mu yi magana. To kafin ka fahimci ita wannan sura da kyau, ya kamata ka gane cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine shugabanmu. Ya fuskanci wata matsala dangane da kafirai kafin Allah ya saukar masa da suran nan. Matsaloli kamar guda bakwai. Wato sai da hali ya yi tsanani sannan sai Allah ya saukar da qul ya ayyuhal kafiruna, ya toshe bakin arna. Ashe shi kansa manzon Allah ya fuskanci challenge dangane da wannan addinin na musulunci. Maƙiya Allah sun yi ta ƙoƙari su ga cewa sun hana shi wa'azi, sun hana shi addinin nan daidai wanda Allah ya aiko shi. Amma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wallahi bai yarda ba. In ka dubi tarihin musulunci za ka samu matakai ɗin nan kamar guda bakwai waɗanda manzon Allah ya fuskance su. Mataki na farko shi ne hadisi da ke cikin littafin Bukhari, hadisi na 240 da kuma hadisi na 3854, da ma Sahih Muslim hadisi na 1794. Wato farkon musulunci mutum biyar kacal suka musulunta, mutum biyar kacal suka musulunta. Amma wallahi zama garin Maka sai da ya gagari Annabi Muhammad. Mutum biyar, babu lungun da zai bi ba a tsangwame shi ba, babu unguwar da zai bi ba a musguna masa ba, an gallaza masa, an cutar da shi.
Sai da aka wayi gari manzon Allah a bayan gari yake wuni, bai iya zama cikin gari. Mutum biyar tukuna kafirai na ƙoƙarin su ga cewa sai ya bar wannan wa'azin domin ya kawo fitina duniya. Wata rana annabi yana yawo shi da Sayyidina Abubakar a bayan gari, sai suka haɗu da Abdullahi bin Mas'ud, Allah ya ƙara masa yarda. Yana kiwon awakai na ɗaya daga cikin manyan kafiran Makka, ana kiransa Uqbatu bin Abi Mu'ayth. Yunwa ta dami manzon Allah shi da Sayyidina Abubakar. Manzon Allah sai ya taho ya ce masa Sayyidina Abubakar, zo mu je gun wannan yaro. Da lokacin Abdullahi dan Mas'ud yana yaro ƙarami, yana kiwo gaina ku kiwo yake ma shi wannan kafiri. Da manzon Allah ya taho sai ya ce masa, ya gulam, ya kai yaro, hal indaka min labanin taskina, shin kana da wani nono da zaka taimaka ka ba mu mu sha, yunwa ta dame mu. Sai Abdullahi bin Mas'ud ya ce masa, inni mu'tamanun wa lastu saqikuma, ni an bani amana ne na kiwon awakan nan, ba nawa ba ne, saboda haka haramun ne gare ni, ba daidai ba ne in tatsi madaran awakan nan in ba ku sha. Da sai annabi ya ce masa, hal indaka shatun ha'ilun lam yanzi alaiha al-fahlu, a cikin awakan ka ɗin nan akwai akuya wadda bata kai bunsuru ya barbaranta ba, bare ma a ce ta yi ciki, bare a ce ai nonon ta ma ya samu, wato tana da nono wanda za a samu madara a ciki. Sai ya ce akwai. Sai manzo Allah ya ce to bani guda. Sai kawo masa akuya ɗaya. Manzon Allah sai shafa jikin nonon, shafa nonon akuyan da yayi, sai nonon yana ta kumbura sai da ya cika. Sai na Abubakar sai ya tafi ya samo wani dutse mai ɗan rami a tsakiya haka kamar akwashi, da ya kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fahtalaba fiha, sai ya tatsi nonon wannan akuya a cikin wannan dutsen. Da ya tatsa sai ya sha, yayi ta sha sai da ya koshi, ya ba mu Abubakar yayi ta sha sai da ya koshi. Wata riwaya aka ce ya miƙa wa sayyidina Abubakar sai da ya sha kafin nan shi ya sha. Domin an ce saƙil qaum akhiruhum shurba, in zaka ba wa mutane abu ruwa ko abinci to ya zan kai ne na ƙarshe, ka fara ba su kafin kai. To da yi haka shi da Abdullahi dan Mas'udu mai kiwo yana tsaye yana kallon ikon Allah. Da manzon Allah ya sha madaran nan shi da sayyidina Abubakar, sannan sai ya ce ma wannan akuyan aqlis, wato ki matse nononki. Sai nonon nan na matsewa sai da ya koma yadda yake. Kai Abdullahi bin Mas'ud ya tsaya ya yi zugum, ya ce wannan ko wani irin abin mamaki ne, wannan akuya wadda bata kai ma bunsuru ya barbaranta ba, bare a ce wai har an samu madara a jikinta, amma mutumin nan gashi a gabana yana wani abu kamar sihiri. Ya bari bayan sun ɗan yi nisa sai ya bar awakan ya zo a guje. Da ya zo sai ya ce masa, wai kai wane ne? Annabi sai masa bayani, ni ne Muhammad bin Abdullah, Allah ya turo ni da manzanci na ƙarshen zamani. Sai ya ce masa, allimni min hadhal qawl, ka koyar da ni kalmar da zan faɗa in zan cikin mabiyanka. Sai ya ce ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Kun ga annabi ya bar gari ya koma daji, amma kuma na dajin ma ba su tsira ba, sai musulunta suke. Mutumin kirki duk inda ya tafi sai an amfana da shi, haka kuma mutumin banza duk inda ya tafi an cutu da shi. Da Abdullahi dan Mas'ud ya musulunta sai ya ce masa, ka koya min Qur'ani, ka koya min, tunda ka ce akwai littafin da aka turo ka da shi sunansa Qur'ani, ka koya min karatunsa. Sai manzon Allah ya ce masa, innaka gulamun mu'allamun, ai kai yaro ne mai ilimi. Wato malamai suke cewa wannan kalma da annabi ya faɗa wa Abdullahi dan Mas'ud sai ta zama fata na gari, abin da Bahaushe ke cewa lamiri. Kalmar ce ta yi albarka. Abdullahi dan Mas'ud sai da aka wayi gari duk sahabban annabi Muhammad babu mutumin da ke karanta Qur'ani irinsa.
Har ma Annabi na cewa wanda duk yake so ya karanta Qur'ani gabban kama unzila, to ya je ya karanta shi gaban Abdullahi bin Ummi Abd. Ku ji sanadin musuluntarsa. Sai ya ce, kai, kana wani gari? Ya ce, ina cikin Makka. Ce, to zan zo wajenka. Manzon Allah ya ce, kaɗan dakata. Ya ce, a'a, ni zan zo. Ana nan, shi ne wannan hadisi da ke cikin littafin Bukhari da Muslim. Ranar sai gashi ya taho Makka. Yana zuwa Makka sai ya wuce ɗakin Ka'aba, domin nan ne mazauni na manyan gari. Can yana zaune yana jiran Annabi ya fito ya iso masallaci, sai ya ga manya-manyan gari suna zaune a majalisarsu a gefen Ka'aba suna hira, hiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suna cikin hiran nan, ya ce sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya iso. Yana isowa sai ya tafi Ka'aba kawai, sai ya kama nafilfilo. Kafiran nan suna zazzaune, sai wani daga cikin su ya ce musu, ala tanzuruna ila hadha mura'i, ba kwa ganin wannan mutum mai riya? Wai shi sallan ba zai yi a gida ba ne sai ya taho gaban mu ya zo yana sallah? Kaga manzon Allah ba shi da tsoro, bai damu da kafiri ba. Akwai wani yaro a wannan makarantar, Aliyu Mustafa, Allah ya saka masa da alheri, Allah ya kara masa imani. Wai an ce kar a yi sallah, ya ce ina, sai da ya limanci. Irin su muke nema. Kaga kafiran nan suna zaune, manzon Allah ya ce shi sai ya yi sallah masallacin Ka'aba, ba abin da zai hana shi, duk da barazanar su. Ya tafi sai ya kama sallah. Ya ce, to yanzu ya za mu yi da wannan mutum? Mun hana shi wannan abu yaƙi. Ai ya komu ila da zuri ali fulanin, waye cikin ku zai tafi? Akwai wato unguwar suwa ne, wa qad nuhirat jazurun bil amsi, wato sun yanka wata taguwa, sun soke wata taguwa kamar jiya, sun soke magunki, taguwar kuma tana da ciki. To da aka fede ta an ciro, wato akwai ɗan tayi, sai suka ciro. Shi ne suke cewa, to abin da za mu yi wa Muhammadu mu hana shi zuwa sallah a wannan gurin shi ne ɗaya daga cikinku ya tashi ya tafi, fa ya'midu ila farfiha wa wasalaha, ya tafi ya je inda aka soke wannan ɗan raƙumin, wannan taguwar, ya ɗauko ɗan tayin da aka ciro daga mahaifanta, ya ɗebo jininta, ya ɗebo kashin, fa yaji'u bihi thumma yumhiluhu hatta idza sajada wada'ahu bayna katifayhi. In ya zo ya jira sai ya yi sujjada, sai ya ɗora su akan tsakanin kafaɗunsa, ya ɗora a bayan shi daidai kafaɗunsa, yanda jini zai ta gangarowa yana bin gemunsa yana ɗiga. Akwai wanda aka taɓa irin wannan wulaƙanci sai manzon Allah. Abdullahi dan Mas'ud yana zaune yana kallo, ya ce fan ba aka ashkal qaumi, sai hatsabibi cikin su, shedanin su, sai tashi ya garzaya ya tafi. Waye hatsabibi? Mai gidansa. Yana zaune shi Abdullahi dan Mas'ud da ya taho yana so ya ga waye zai tashi ya je ya ɗebo kashin wannan raƙumin da jini da ɗan tayi ya zo ya zuba wa Annabi Muhammad, sai ya ga mai gidansa ne ya tashi. Abdullahi dan Mas'ud, mai gidansa wanda ke mallakan awakan da yake kiwo, shi ne ya tashi ya tafi wancan unguwa, hankalinsa sai ya tashi. Fa ja'a bihi, yana tafiya kusa ya ɗebo, yana zuwa fa nazar hatta sajada nabi, ya jira sai da Annabi ya yi sujjada sallallahu alaihi wasallam, wa ba'ahu ala bahrihi baina katifaihi, sai ɗora a tsakanin kafaɗunsa biyu. Jini na gangarowa gemun Annabi Muhammad, rigansa ta lalace. Abdullahi bin Mas'ud ya ce, wa ana anzuru la ughni shay'a, ina kallo ba abin da zan iya yi, mai gidana ne ma yau wannan tsoro ya kama ni. To shi yake ba da labarin nan, sai yana cewa law kana liman atun, kai ina ma ina da ƙarfi. Wato yana nadama a ce an yi wa manzon Allah irin wannan cin zarafi, bai yi wani abu ba. Hankalin sai tashi, kuma bai da ƴan uwa a garin Makka.
Domin in ya tafi kashe shi za su yi. Ya fito ne daga wata kabila da ake kiranta Banu Huzail. Banu Huzail ko ba ta cikin hurumi. Saboda haka idan har aka kama shi da duka, babu wani wanda zai cece shi. Yace to lokacin da Uqbatu bin Abi Mu'ayth ya tsora wannan kazanta a bayan Annabi Muhammad, fa ja'alu yadhakuna, sai suna ta dariya, wa yuhilu ba'dhum ala ba'dhin, sashi suna rangaji kan sashi, wannan ya kece da dariya sai ya jingina a jikin wannan, suna ta dariya. Yace wa Rasulullahi sajidu, shi dai manzon Allah yana nan yayi sujjada, la yarfa'u ra'sahu, bai daga kansa ba, yana nan cikin sujjada. Abdullahi dan Mas'ud ya rasa me ya kamata ya yi, da ya tashi sai ya garaya ya tafi yana neman wanda zai taho ya ɗauke wannan ƙazanta daga bayan Annabi Muhammad. Ya nemi Sayyidina Abubakar, baya nan. Sauran musulman kuma duk bayi ne, kuma iyayen gidansu ne a wannan gurin, su suka yi wannan ta'adin. Ya tafi gida ya tuna Annabi yana da ‘ya'ya, babban ‘yarsa ita ce Zainab, tana auren kafiri ita kuma a wannan lokaci, Abul As bin Rabi'a, lokacin yana kafiri bai musulunta ba, domin a yaƙin Badar yana cikin masojojin arna. Mijin ‘yar fari na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, surukinsa. Saboda haka babu hali ya kira Zainab ta zo ta yi wannan aiki. Sannan a wannan lokaci Annabi ya ɗauki Ruqayya da Ummu Kulsum ya aurar da su ga 'ya'yan Abu Lahab. Ya ɗaya ce ta rage wa Annabi Muhammad, ita ce Fatima, lokacin kuma tana budurwa 'yar karama. Da ya tafi gida ya same ta sai ya ce, to kin ji fa abin da ya faru da Annabi, amma ni ba ni iya masa komai, kuma na duba gabas da yamma babu wanda zai zo ya cire mar wannan kazanta in ban da ke. Ta ce mu tafi Fatima. Yanda babanta bayi shakkan arna, haka 'yan nan ta tashi wallahi ba ta shakkan arna, tana da kishi. Manzon Allah yana cewa Fatima bid'atun minni, Fatima wani yanki ne na jikina, halina ta gaje shi. Fa aqbalat tas'a hatta alqathu anhu, tana sauri tana zuwa ta ɗebe kazantar nan ta zubar. Wa aqbalat alaihim, sannan sai ta tunkare su, ta zo ta tsaya a kansu a inda suke zazzaune, ta dinga zagin su, mutanen banza, mutanen wofi, marasa hankali, yarinya karama ko aure bace ba. Tace sai ina mamaki, ka duba mace ce, lallai Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Allah ya masa babban kyauta, yanda ba shi da tsoro haka kuma ƴaƴansa ma ba su da tsoro. To lokacin da ta kawar da ƙazantar nan daga bayan Annabi Muhammad, falamma qada salatahu, lokacin da manzo Allah ya gama sallah, rafa'a ra'sahu, sai ya ɗaga kansa, kama kana yarfa'uhu inda tamami sujudihi. Bayan ya gama sallah, sun qala, sannan sai ya ɗaga hannayensa sama, yace Allahumma alayka bi Quraish, Allahumma alayka bi Quraish, Allahumma alayka bi Quraish, ya Allah na danka Qurayshawa gare ka, ka saka mini wannan cutarwa da suke mai. Sai da ya faɗi haka sau uku, da duk suna dariya, sai kowa ya zugum, saboda suna tsoron addu'ar da aka yi a Makka, bare kuma addu'a da ta fito bakin Annabi Muhammad. Dan sun san mutumin ƙwarai ne, kafiri ya san mutumin ƙwarai wallahi. Ba ka gani akwai arna da suke rabawa da daddare su je gurin malamanmu suna neman addu'a? Baka taba jin labari akwai arna da ke tura malamai umara ba a roƙon musu Allah? Yo ashe sun san Allah namu ya fi nasu ƙarfi koko, kuma sun san addinin namu shine gaskiya, nasu ƙarya ne. Lokacin da manzon Allah yake wannan addu'a, sai duk suka yi shiru. Idda alaihim wa kanu yarawna anna ad-da'wata fi dhalika al-balad mustajaba, saboda sun sani addu'an da duk aka yi a Makka Allah yana karbanta. To sannan bayan Allah ya ce ya Allah na miƙa Qurayshawa gare ka, sai manzon Allah ya ƙirga su ɗaya bayan ɗaya, yace Allahumma alayka bi Abi Jahal, wa alayka bi Utbah bin Rabi'a, wa bi Shayba bin Rabi'a, wal Walid bin Utba, wa Umayya bin Khalaf, wa Uqbah bin Abi Mu'ayth. Manzon Allah ya ƙirga su.
Yace, ya Allah, ka saka min bisa wannan ta'adi da suka yi min. To wannan addu'a da annabi ya musu, gaba ɗayansu a yaƙin Badar aka kashe su. Gaba ɗayansu a yaƙin Badar, yaki na farko da aka yi tsakanin musulmi da kafirai, duk an kashe su wannan yaƙin, in ban da mutum guda, shine Umaratu bin Walid. Umaratu bin Walid shi kuma ya tafi Syria. Da ya je Syria ya yi sha'awar matar Damas, abin nan kai, a Abyssinia, Habasha. Da ya je Habasha ya yi sha'awar matan Annajashi, sarkin Habasha, shi kuma Kirista ne. Labari ya iso ma sarki, sarki ya kira wani matsafinsa, ya sa ya matsafi, gindinsa ya kumbura, ya dinga fama da jinya sai da ya haukace ya fada daji yana yawo da dabbobi na ya mutu. Dukkan su babu wanda ya kyakkyawan ƙarshe. Waɗannan mutanen da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsine musu cikin addu'arsa, ya kuma roki Allah maɗaukaki ya saka masa a bisa ta'adin da aka yi musu. Wannan ita ce cuta ta farko da ta faru da manzon Allah. Hali na biyu da ya shiga, hadisin yana cikin littafin Abu Ya'la da kuma Bazzar, hadisi ingantacce. Anas bin Malik ya ce, laqad darabu Rasulullahi marratan hatta gushi alaihi. Akwai lokacin da ma suka zo suka rufe manzon Allah da duka, suka dinga dukansa sai da ya suma. Hadisi na ingantacce ne. Duka suka riƙa yi wa manzon Allah sai da ya kai ga suma. Ka duba al-Mustadrak na Imam al-Hakim, mujallad na 3, shafi na 67. Dan menene ba zai sassauta ba? Dan menene ba zai bar wa'azin musulunci ba? Suka dinga dukansa sai da ya kai ga suma. Na uku, hadisi na cikin littafin Bukhari, hadisi na 3856. Wata rana Urwa bin Zubair ya tambayi Abdullahi bin Umar, ya ce masa, akhbirni bi ashaddi shay'in sana'ahu al-mushrikuna bin nabi. Ina so ka bani labari cutarwa mafi tsanani wadda Qurayshawa suka yi wa Annabi Muhammad. Wace cutarwa ce ta fi tsanani? Sai ya ce masa, zan baka labari. Ijtama'u fil hijri, wata rana sun haɗu a cikin wani ɗaki da suke mitin, suna hira, su manyan Qurayshawa. Fa zakaru Rasulullahi, suka yi ta ambaton sunan Annabi, ce Muhammadu kai mun yi fama da shi, ya bar wannan abu yaki. Fa qalu, suna cewa, ma ra'ayna misla sabrina alaihi, ka amma dai haƙuri ne da mu. Yanzu a ce kabilar suwano ne aka samu irin wannan, da kuma sun gama da shi. Mu dai muna da haƙuri mutanen Makka. Safaha ahlamana, ya zo garin nan ya mai da mu wawaye. Wa shatama aba'ana, ya zagi iyayenmu. Wa gayyara dinana, ya ɓata addininmu. Wa farraqa jama'atana, ya raba kanmu. Kun san da'awar kafiri kenan a ko'ina. Ba ku jin a yanzu waɗanda muke tare da su suna cewa wai su abin da ya dame su da musulmi, musulmi ya ɗauki arne a matsayin wato akwai kamar primary citizen, akwai kuma secondary citizen. Shi musulmi a kullum yana ɗaukan kafiri a matsayin makaskanci ne, wani abin shi yake damun su. Saboda haka suna neman yanci, dole ne a maida su da musulmi a zama ɗaya. To Annabi sallallahu alaihi wasallam tarbiyyarsa kenan, yana nuna musu duk mutumin da zai yi sujjada ma gunki wawa ne, kuma gaskiya ne ko? Duk mutumin da zai yi sujjada ma gunki wawa ne, bai yi amfani da hankalinsa ba. To idan ka ce wanda zai ce Allah sa uku fa shi ma wawa ne, ka yi laifi? Bai yi amfani da hankalinsa ba. Uku ya bai isa ba. Wannan ya yi kafa, wannan ya yi hannu, wannan ya yi kai, sai da aka yi gayya kafin aka halice ka. To wajen ka ce yin haka wauta ne, rashin tunani ne, babu laifi kan wannan magana, wallahi babu laifi, domin inda za ka yi amfani da hankalinka, qul inna ma a'idukum bi wahida an taqumu lillahi masna wa furada thumma tatafakkaru. Kun tunani, yaushe ne da hankalinka zaka ce Allahnka uku, guda uku? To wanda yake maka kayi irin wannan tunani da kuskure, shi ke kuma zai zama abokin gabanka.
To suka ce Muhammadu dai yana zagin, yana aibanta hankulan mu, ya kawo wani addini da ya raba kanmu. Da a haɗu a cikin ta'adi gwamma a rabu, ko kuwa? Abdullahi bin Amr yana faɗin haka ya ce, fa zakaru Rasulullah, suka yi ta ambaton manzon Allah, suna ta gulmin sa. Fa bainama hum fi zalika, suna irin wannan magana, iz aqbala, sai ga annabi ya bullo dan halaka. Fastalama rukuna, yana shigowa masallaci sai ya wuce jikin Ka'aba. Yana zuwa jikin Ka'aba ya taɓa wannan rukuni din, ya taɓa bakin dutse, sai ya kama dawafinsa. Idan ya ce kasan da yake dawafin Ka'aba sau bakwai ake ko? Duk sa'ilin da ya zo zai wuce ta wurin su gama sai su yi masa kyaface da ido, ka gan shi ai to shi ne sai a yi shiru. Tun ya wuce kuma sai su ci gaba da yi. Sai wani ce, to yanzu shi kenan haka za mu bashi? Tuntuni muke mutum akan wannan mutum ya dame mu, yanzu shi kenan za mu bar mutum ya zo gaban mu yana mana irin wannan? Nan take sai Uqbatu bin Abi Mu'ayt, wancan mutumin da ya ɗauko kazanta ya dora bayan manzon Allah, sai ya tunkaro manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zagayo, fa wada'a thawbahu, sai ya cire rigansa ya sa a wuyan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An ce lokacin Annabi ya gama dawafi yana sallah, ya sa ya makure shi fi unuqihi fa khanaqahu khanaqan shadida, ya makure shi sosai hatta wajaba lukubatan, sai da manzon Allah ya zabura kan gwiwoyinsa. Wata sayahan nasu, mutane suka yi ta ihu. Musulmai da ke gurin suna gani ba abin da za su iya. Fa aqbala Abu Bakar, can sai ga sayyidina Abubakar ya tunkaro. Na an bi shi gida aka gaya masa, ya fito a guje. Hatta akhadha bi mankibihi, yana zuwa ya kama kafadar Uqbah bin Abi Mu'ayth, wa dafa'ahu an nabi, ya tunkuɗe shi daga Annabi. Wa qala, sai ya ce, ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah? Yanzu za ku kashe mutum saboda kawai ya ce Ubangiji na shine Allah? Laifinsa kenan? Maza gumban dutse, sayyidina Abubakar mai wuyan taune, afdalul umma, wanda cikin al'ummar Annabi Muhammad babu wanda ya fi shi, ba shi da tsoro. Akwai wani hadisi wanda ke cikin littafin Al-Bazzar, zamanin Imamu Ali, Sayyidina Ali yana halifanci, yana shugabancin musulmi. Akwai wata rana da yake huɗuba a Kufa, sai ya tambaya ga musulmai da suke masallacin, ya ce musu, man ashja'un nasa, waye ya fi jarumtaka cikin mutane? Faƙalu, sai suka ce, anta, kai ka fi jarumtaka ya kai Sayyidina Ali. Qala, sai Sayyidina Ali ya ce musu, amma inni ma barazani ahadun illa ansabtu minhu. Babu shakka tsawon rayuwata babu mutumin da zai ce mu yi fito na fito a filin yaƙi ba tare da na amsa masa ba, kuma duk mutumin da na fito na fito da shi to kwanansa ya ƙare. Sai ce babu shakka wannan ya tabbata, walakinahu, amma duk da haka ba ni ne na fi jaruntaka ba cikin mutane. Kun san wanda ya fi jaruntaka cikin mutane? Suka ce ba mu sani ba. Ya ce walakinahu Abubakar, sai da Abubakar. Yace ga dalili, laqad ra'aytu Rasulullah akhadhathu Quraish, da ido na lokacin ina ƙarami na ga Qurayshawa sun kama Annabi Muhammad. Fa hadha yaji'uhu, wannan yana duka, wa hadha yatalaqahu, wannan yana, wato sun yi rufu akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, duka suke kai. Yace da ido na lokacin ina yaro dan ƙarami ba abin da zan iya yi. Wa yaquluna, suna cewa, anta taj'alu al-alihata ilahan wahida, ya kai Muhammad, kai ne ka sanya gumakan nan duka, wai ka ce mu bar su mu dawo bautan abin bauta ɗaya. Don haka ba za mu barka da rai ba. Suna ta dukan manzon Allah. Sayyidina Ali ya ce, fa wallahi ma minna ahadun illa Abubakar. Ya ce wallahi musulmai sahabbai muna tsaye ba wanda ya iya wani abu sai Sayyidina Abubakar. Ba jin tsoron su. Nan ya sha ɗamara, Sayyidina Abubakar ya fada cikin wannan turmutsutsun, ya jarbu haza wa ya dafa'u haza, ya doki wannan, ya tunkuɗa wannan, ya dinga dukansu.
Wa yaqulu bi a'la sautihi, yana faɗa ya ɗaga murya, wa inna aynahu yasilani. Yace sayyidina Abubakar yana kuka da hawaye, ya ɗaga murya yana ce musu: ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah? Yanzu za ku kashe mutum kawai saboda ya ce Ubangiji na shine Allah? Mai kuma ya muku? Yana kuka, yana dukan shi da tunkuɗe. Ƙalu, sai suka tsaya suna kallon shi, man haza, waye wannan kuwa mai karambani? Shine sai aka ce musu: Ibnu Abi Quhafa al-majnun, ai tababbe ne, ku ƙyale shi, man da tababbe ya zai tunkari irin mu har ya doke mu. Fa aqbalu alaihi. Sai na Ali ya faɗi wannan magana, sun baka, sai ya fashe da kuka, ya ce ya tuna irin wulaƙancin da aka yi wa Annabi Muhammad, duka, zagi, ba wanda ba a yi wa manzon Allah ba. Yace ba wanda ya iya tunkara waɗannan kafirai ya ƙwaci Annabi in banda Sayyidina Abubakar. Shine sai ya tambaye su, ya ce musu: anshidukumullah, ina haɗa ku da Allah, ya ku musulmai, don Allah, akwai wani mutum a zamanin Fir'auna da ya ta ƙoƙari ya kare Annabi Musa, wanda labarinsa ya taho cikin Suratu Gafir, yanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ya sa cikin mabiyansa akwai sana Abubakar, yana ƙoƙarin kare shi. Haka kuma a zamanin Fir'auna akwai wani mutum da ya ta ƙoƙarin kare Annabi Musa kada Fir'auna ya cutar da shi. Ko san wannan labari? Ji Sayyidina Ali. Mu karanta waɗannan ayoyi mu ji wancan mutumin wanda yake kama da Sayyidina Abubakar, labarin sa yadda yake ta kare Annabi Musa a fadar Fir'auna a Suratu Ghafir, aya ta 40 ko aya ta 26 har zuwa 46. Allah ya ce: wa qala Fir'auna.
وقال فرعون ذروني أقتل موسى وليدع ربه، إني أخاف أن يبدل دينكم أو أن يظهر في الأرض الفساد.
Wa qala Fir'auna, wato Fir'auna ya kira mutum, da ya kira mutum ya ce musu: zaruni aqtul Musa, ku bar in kashe Musa. Kun gani, tun farkon duniya mutanen banza ba su ƙaunar masu addini. Tun farkon duniya su mutanen banza masu mulki, masu mulkin nan waɗanda ba su da imani, in ma kafirai ko fasikai, to ba sa ƙaunar mutumin da duniya riƙe addini. Kiran mutum suka yi: zaruni aqtul Musa wa yad'u rabbahu. A wajen mutum Fir'auna ya ce: ku banni in kashe Musa, don Allah ku banni in kashe Musa, ya je ya roki ubangijin nasa, fitinar da yake kawo mana ta yawa. Ya ce musu: inni akhafu an yubaddila dinakum, ina ji muku tsoro in muka bar Musa zai canza addinin ku, aw yuzhira fil ardi fasad, ko ya kawo barna, ya bayyana barna a cikin ƙasar nan, a waye gari duk an mana tawaye. Saboda haka ina ba da shawara ku bar ni kawai in kashe Annabi Musa. Allah ya ce: wa qala Musa inni ustu bi rabbi.
وقال موسى إني عذت بربي وربكم من كل متكبر لا يؤمن بيوم الحساب.
Labari da aka ga wurin Annabi Musa cewa ga abin da Fir'auna ya faɗa, zai kashe shi. To daga wannan lokaci Annabi Musa sai ya kama addu'a. Annabi Musa ya ce: inni ustu bi rabbi wa rabbikum, ina neman tsarin Ubangiji na kuma shi ne ubangijin ku kuma, min kulli mutakabbirin, daga sharrin duk wani mai girman kai, la yu'minu bi yawmil hisabi, wanda bai imani da ranar hisabi. Don wanda baya imani da ranar hisabi shine wanda yake so ya cutar da wani saboda kawai yana faɗan gaskiya. Wannan sunna ce ta manzon Allah. Shi kansa Annabi Muhammad duk inda yake tafiya, in ya hangi manyan kafirai sai ya dinga addu'a: Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Ko wanda sunna ne, in dai ka hangi mutane kana tsoron za su yi maka, wato za su cutar da kai, yan fashi ne ko kuwa wasu miyagu, to sai kai wannan addu'a: Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Haka Annabi Musa ya ce: inni ustu bi rabbi wa rabbikum min kulli mutakabbirin la yu'minu bi yawmil hisab. Annabi Musa ya nemi tsarin Allah, Allah ya kare shi daga sharrin Fir'auna, tunda labari ya iso masa Fir'auna fa to yanzu ya sa shi a gaba, zai yana ƙoƙari ya ga cewa sai ya kashe shi. To aka ci gaba da mitin. Allah ya ce: wa qala rajulun mu'min.
وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم إيمانه أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله وقد جاءكم بالبينات من ربكم وإن يك كاذبا فعليه كذبه وإن يك صادقا يصبكم بعض الذي يعدكم إن الله لا يهدي من هو مسرف كذاب.
Wa qala rajulun mu'minun, wato a cikin majalisar Fir'auna din, cikin ikon Allah akwai wani mutum musulmi mai imani, yaktumu imanahu, yana ɓoye imaninsa. A wurin da ake mitin ɗin akwai wani mutumin ƙwarai, akwai musulmi, amma kuma ya ɓoye imaninsa, don haka Fir'auna bai sani ba, duk 'yan majalisun babu wanda ya san cewa wannan mutum musulmi ne. Sai ya ce musu: "Taqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah?" Kuma kalmar da ya faɗa irin ta sayyidina Abubakar ko? Yanzu za ku kashe mutum saboda kawai ya ce Ubangiji na shine Allah, laifinsa kenan? Wa qad ja'akum bil bayyinati, kuma ba wai ya faɗa ne kawai ba, ya ma zo muku da dalilai min rabbikum. Ya jefar da sanda ta zama macijiya, ya sa hannu a hammata ya cire ta ringa haske kamar rana. Ga mu'jizoji da yawa, ya kawo muku hujjoji, dalilai masu ƙarfi cewa shi ɗin nan lalle daga wajen Allah ne. To za ku kashe shi? Sai ce: wa in yaku kaziban fa alaihi kadhibuhu, ku ƙyale shi kawai ya ci gaba da abin da yake yi. In maƙaryaci ne, to wabalan ƙaryarsa tana kan shi. Wa in yaku sadiqan, to kuma in yana gaskiya, yusibkum ba'd allazi ya'idukum, wato sashin abin da yake muku wa'adinsa na azaba ɗin nan zai same ku matuƙar kun cutar da shi. Sai ya ce: inna Allah la yahdi. Kun ƙyale shi ci gaba da wa'azi, in dai aikinsa ƙarya ne, to al'amarinsa ba zai ci nasara ba, saboda Allah bai shirya aikin mai barna makaryaci. Shi yasa Bahaushe ke cewa ramin ƙarya kurara ce ko kurare ne. In dai makaryaci ne, ku ƙyale shi, ba zai daɗe ba zai bari. Abinda Bahaushe ke cewa ta yaro kyau take ko ba ta karko. To ku ƙyale, in dai al'amarinsa babu gaskiya, shi da kansa ma abin zai lalace, ba sai kun tanka mar ba. Wanda yake ba su wato shawara, mutumin yana da imani amma ko ba wanda ya san musulmi ne. Sai ce musu: ya qawmi lakum al-mulku al-yawma zahirina fil ardi.
يا قوم لكم الملك اليوم ظاهرين في الأرض فمن ينصرنا من بأس الله إن جاءنا؟ قال فرعون ما أريكم إلا ما أرى وما أهديكم سبيل الرشاد.
Illa sabila rashad. Allah madaukake ba mu labari ya ce:
قال فرعون ما أريكم إلا ما أرى وما أهديكم إلا سبيل الرشاد.
Shi wannan mutumin ya ce: ya qaumi lakum al-mulku al-yawma zahirina fil ardi, to ku yan uwana Fir'auna, yanzu ku kuke da mulki a duniya, kun samu nasara, kun samu ɗaukaka a duniya, kuna da mulki. Faman yansuruna min ba'sillahi in ja'ana, to waye zai taimake mu daga azabar Allah in ta zo mana? Ku ga wata hikima ta ilimi na bayani, istidrajul mukhatab. Yace ku ke da mulki a yau, ku ke da rinjaye akan duniya. To saboda kar su gane musulmi ne, sai dawo da maganar ya karkato ta, ya hada, ya shigar da shi kansa cikin su. Yace: fa man yansuruna min ba'sillahi in ja'ana, wa zai kare mu ni da ku daga azabar Allah in ta zo mana, mu cutar da mutum babu dalili, wa zai kare mu? Qala fir'aunu, sai fir'aunu ya ce: to ma urikum illa ma arani, dai ba abin da nake nuna muku face abin da na ga ya kamata. Kaji fir'auna. Wa ma ahdikum illa sabila rashad, kuma ni bana shirye da ku komai face hanya ta shari'a, domin abin da ya kamata a yi a ƙasa na zaman lafiya shi nake nuna muku. Kaga fir'auna fa, wai shi kansa bai yadda ma ɗan ta'adi ne ba, ba wanda zai yarda ce shi mugu ne ko, sai dai halinka ya nuna kai mugu ne. To wa qala alladhi amana ya qaumi inni akhafu alaykum.
وقال الذي آمن يا قوم إني أخاف عليكم مثل يوم الأحزاب.
Misla da'abi.
مثل دأب قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم.
Kuma Allah yuridu zulma.
وما الله يريد ظلما للعباد.
Yace wa qala alladhi amana ya qaumi, shi wannan mutumin musulmi sai ya ce musu: ya ku ƴan uwana, inni akhafu alaikum misla yawmil Ahzab, ina ji muku tsoron kwatankwacin Ranar rundunoni da suka shuɗe. Akwai wasu rundunoni da aka yi na kafirai kafin mu, misla da'abi qaumi Nuhu wa Adin wa Samuda, ce misalin al'adar mutanen Annabi Nuhu da Adawa da Samudawa, wallazina min ba'dihim, da waɗanda suka zo a bayan su. Ina ji mana tsoro kada mu yi irin abin da mutanen Annabi Nuhu suka yi a hallaka mu, kada mu yi irin abin da Adawa suka yi a hallaka mu, kada mu yi irin abin da Samudawa suka yi a hallaka mu. Wa mallahu yuridu zulman lil ibadi, Allah bai zama mai nufin cuta ga bayinsa ba. Kenan Allah baya cutar da mutane, sai dai mutane su jawo ma kansu cuta. Don haka kar ku taɓa wannan mutum saboda kawai yana kira a zo a bauta ma Allah, kuma ya zo da hujjoji. Shi a nan shi gani wani mutum bai laifi ba. Wa ya qaumi inni akhafu alaikum yawmat tanad.
ويا قوم إني أخاف عليكم يوم التناد. يوم تولون مدبرين ما لكم من الله من عاصم ومن يضلل الله فما له من هاد.
Yace wa ya qaumi, ya ku jama'ata, inni akhafu alaikum yawmat tanadi, ina ji muku tsoron ranar da za ku yi ta kururuwa, ranar da ake kira, ranar da za a tashi gaban Allah. Ina ji muku tsoron wannan. Ga wanda zai cutar da wani, to ina ji masa tsoron ranar hisabi. Yawma tuwalluna mudbirina, ranar da za ku juya kuna masu gudu, wato malakum min Allah min asim, ba ku da wani mai tsaro dangane da azabar Allah. Ina ji muku tsoron wannan rana. Wa man yudlilillahu fama lahu min had, amma wanda Allah ya batar, wannan ba shi da mai shiryar da su. Sai ya ce wa laqad ja'akum Yusufu min qablu.
ولقد جاءكم يوسف من قبل بالبينات فما زلتم في شك مما جاءكم به حتى إذا هلك قلتم لن يبعث الله من بعده رسولا كذلك يضل الله من هو مسرف مرتاب.
Yace wa laqad ja'akum Yusufu min qablu, kuma Annabi Yusuf ya zo muku kafin zuwan Musa din, bil bayyinati, shi ma ya zo muku da hujjoji. Fa ma zaltu fi shakkin mimma ja'akum bihi, da ya zo ba ku yarda da shi ba, har ya gushe ma kuna shakkan al'amarinsa. Hatta idza halaka, lokacin da Annabi Yusuf ya mutu, kuntum, sai kuka ce to wanda ma ake da'awar Allah ne ya turo shi yanzu ya mutu, lan yab'ath Allahu min ba'dihi rasula, don haka Allah ba zai sake turo wani dan sako ba. Kun ga wannan mutumin wa'azi yake ta musu a fadan Fir'auna. Muna buƙatar irin waɗannan wanda za ka tashi cikin majalisa, fadan sarki, kai wa'azi ma wane? Ma sarki. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana afdalul jihadi kalimatu haqqin inda sultanin ja'ir. Babban jihadi shine ka faɗi gaskiya a gaban kangararren shugaba, ka gaya masa gaskiya. Wallahi da ana gaya wa shugabanninmu gaskiya, da al'amuransu bai lalace haka ba. Akasari za ka samu na jikinsu munafikai ne, sun raba jikinsu ne saboda su ci abinci, shi kenan. Saboda haka inda duk baki ya karkata, in ji Bahaushe, nan ya wuce zuba ko? In sun ga bakin wannan shugaban ya karkata ta hagu ne, sai to su ma sun zama na hagu, ashabu shimali. In ya karkato ta dama, sun zama ashabu yamin. Mutum yana tare da ciyaman, ba zai gaya masa ga abin da zai yi na addini ba. Kana tare da gwamna, ba ka iya gaya masa gaskiya. Ko kana tare da shugaban ƙasa, ba ka iya gaya masa gaskiya. Da a ce ana samun ire-iren waɗannan mutane a fada, wallahi da al'amarinmu ya yi kyau. Saboda haka wani malami yake ba da misali, ya ce zamanin Fir'auna, ku ji wannan magana da kyau, zan maimaita ta, ya ce mulkin Fir'auna ya fi mulkin Najeriya na yau kyau. Kuna ganin ya yi ƙarya? Bai ƙarya ba, domin a fadansa an samu wani wanda ya yi tsaye yana ƙoƙarin shiryar da Fir'auna, in ban da cewa halaka ta riga ta tabbata akan Fir'auna, da ya tsira. Ku duba yadda ake ja in ja da wannan malamin fa, ya faɗa su faɗa, ya ja su ja, akan za a kashe Annabi Musa, ya ce Allah barin bai yadda ba. To yanzu majalisunmu ba haka ba ne, fadoji sarakunanmu ba haka ba ne. To shi bafaje da ya zo ya durƙusa gaban sarki, akwai fadan da in sarki ya fito ya zauna, bafaje sun koyar da kai, bai ɗagawa sai sarki ya tashi daga karaga, ya koma gida ya ta jinyan wuya.
To yanzu ka ce wannan zai da sarkin nasiha? La hawla wala quwwata illa billah. Suna ce musu ولقد جاءكم يوسف من قبل بالبينات فما زلتم في شك مما جاءكم به حتى إذا هلك قلتم لن يبعث الله من بعده رسولا كذلك يضل الله من هو مسرف مرتاب. Haka Allah yake batar da mutumin da ya zama mai barna mai shakka. In ba don batacce ba ne Fir'auna, wannan malamin da ya shirya da shi. To shine sai ya ce allazina yujadiluna fi ayati llahi.
الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم كبر مقتا عند الله وعند الذين آمنوا كذلك يطبع الله على كل قلب متكبر جبار.
Yace alladhina yujadiluna fi ayati llahi bighairi sultanin atahum, waɗanda zaka ga sun tsaya, sarakuna, shugabanni, suna ta gardama, suna ta gardandami, suna rigingimu game da ayoyin Allah, ba su da wani dalili. Zaka ga an zauna wuni cur, yanzu bill ɗin da za mu karanta, abin da ke gaban mu a yanzu a majalisa shine batun shari'a. Bill ɗin kenan. Yaya za mu da shari'a Adamawa? Ka ce to zai kawo rigima. To wani jiha ne kaga an kaddama da shari'a an samu rigima, ai ta rikici. To mu ba za a yi shari'a a nan ba. Bi ghairi sultanin atahum, babu hujja. Shi ne shari'an nan, kar a yi zina, kar a yi sata, haka ne ko? Kada a yi fitsara, kada a yi shegantaka bayan ƙasa, mutane su bi dokan Allah, su bi kuma shugabanninsu. Ita ce shari'a musulunci. Ba su da wata hujja illa dai shari'a addinin wasu ne, in an kawo za to su wasu ba su da haƙƙi, wasu ba su da haƙƙi ne. Yana mamaki wallahi, arewa kaf babu inda ba a magana shari'a sai jihar Adamawa. Abin ya yi shiru. To kuna karanta kuliya ko za ku kwanta? To da Fir'auna ya ga wannan mutumin fa ya tsaya sosai, yana nema ya wayar da kan 'yan majalisa ya faɗa, sai Fir'auna ya gane akwai wata hikima da zai ya ƙaryata. Wato Fir'auna yana da basira, yana da hikima ƙwarai, mai ilimi ne. Sai ya fito da wani salo wanda zai nuna wa sauran 'yan majalisan cewa Annabi Musa maƙaryaci ne gaba ɗaya, domin shi wancan mutum yana so ya tabbatar musu Annabi Musa mai gaskiya ne, kuma ga hujjoji yana ta ba su, hankalinsu kuma duk ya karkata, har ma na iya wannan gaskiya na ba to kuma ya za a cuci mutum ba wani abu illa kawai ya ce abi Allah, kuma ya zo da hujja, gashi ya jefar da sanda ta zama macijiya, ta gaskiya za mu cuce shi, ya kamata mu bashi. Da Fir'auna ya hangi haka, wa qala Fir'auna, sai Fir'auna ya juya ya dubi.
وقال فرعون يا هامان ابن لي صرحا لعلي أبلغ أسباب السماوات فأطلع إلى إله موسى وإني لأظنه كاذبا. وكذلك زين لفرعون سوء عمله وصد عن السبيل وما كيد فرعون إلا في تباب.
Sai Fir'auna ya juya ya dubi wazirinsa, ya ce ya Haman ibn li sarhan, kai ana cikin mutum fa sai dakatar da mutum ne, ya ce Haman, ina wazirina, je ka gina mu wani katon bene, sarhan, wanda ake gina shi kenan da ƙonannen block, a gina masa bene mai tsawo. Ya ce la'alli ablugul asbab, saboda ina so zan hau duk wata ƙofa, asbab samawati, duk wata ƙofa da za ta kai ni sammai sai na hauta, fa aqala ila ilahi Musa, in je in leƙa in ga Allah Musa ɗin nan. Kaga ana cikin mutum fa sai kawo wannan magana, kaga yana so ya karkatar da hankalin jama'a cewa Musa na yi makareci ne, waye zai iya zuwa sama bari har ya ga Allah, bari har Allah ya turo shi da sako, shine ya nuna masa je ka gina mu, ba wai za a iya ba ne. Hamana zai ga sai duk aka fashe da dariya, ha ha ha. To ashe kenan tun da Fir'auna da ke da ƙarfi da mulki da komai bai iya zuwa sama ba, yaushe Musa zai je sama? Yaushe Musa zai ce wai wani Allah yana turo masa sako? Ko ce wa inni la azunnuhu kaziba, ni dai ina zaton Musa makaryaci ne, ko muku yadda ba? Ka ce mun yarda. Ni da nake da mulki ban iya ginin da zan je sama ba, sai wani talaka zai zo ce wai yana zuwa sama. Haka ne ko ba zai ce haka ne? Allah ya ce to wa kadhalika zuyyina li fir'auna su'u amalihi.
Haka aka ƙawata mu Fir'auna mugun aikinsa. Kaga Fir'auna ya gane gaskiya, amma duk da haka ya kauce. Wa sudda an sabil wa ma kaidu Fir'auna illa fi tabab. Amma kaidin Fir'auna bai kasance ba face wato cikin lalacewa, cikin rudu, cikin hasara. Wa qala allazi amana ya qaumi.
وقال الذي آمن يا قوم اتبعون إلى سبيل الرشاد. وقال الذي آمن يا قوم اتبعون أهدكم سبيل الرشاد.
Da lokacin da Fir'auna ya irin wannan misali, shi kuma wannan mutum musulmi sai ya fito fili kawai ya ce kai, yau za a yi wadda za a yi. Sauran ɓoye-ɓoye ya ƙare, tunda wannan mutum ya kai ga irin wannan misali, dole in fito fili. Yace ya qaumi, ya ku mutane na, ittabi'uni, ku bi ni, ni musulmi ne. Ku bi ni ahdikum sabilar rashadi, zan shiryar da ku tafarki madaidaici. Ya ci gaba da wa'azi a fili, ya ce ya qaumi inna ma hadhihi alhayatu dunya.
يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع وإن الآخرة هي دار القرار.
Yace ya qaumi, ya ku mutane na, inna ma hadhihi alhayatu, wannan rayuwar gaba ɗayanta, ba ma Fir'auna ba, rayuwar gaba ɗayanta mata'un, dan jin daɗi ne kaɗan. Wa innal akhirata hiya darul qarar, lahira ita ce gidan tabbata. Muna buƙatar irin waɗannan mutane a majalisun mu wallahi, waɗanda za su fito su yi tsaye su kare shari'ar musulunci, su kare haƙƙin Allah Maɗaukaki. Wannan rayuwa ta mu ta duniya rayuwa ce ta ɗan jin daɗi kaɗan, lahira ita ce gidan tabbata. Sai ya ce man amila sayyi'atan fala yujza illa mithluha.
من عمل سيئة فلا يجزى إلا مثلها ومن عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة فأولئك يدخلون الجنة يرزقون فيها بغير حساب.
Man amila sayyi'atan, wanda ya mummunan aiki a kiyama, fala yujza illa misluha, ba za a cuce shi ba, za a saka masa ne gwargwadon aikinsa. Wa man amila salihan, wanda ya mai kyau, min zakarin aw unsa, namiji ko mace, wa huwa mu'min, matakar yana da imani, fa ulaika yadkhuluna aljannata, waɗanda suke shiga aljanna, yurzaquna fiha, ana arzuta su cikin gidan aljanna, bi ghairi hisabin, ba tare da lissafi ba. Yace musu wa ya qawmi mali ad'ukum ila najat.
ويا قوم ما لي أدعوكم إلى النجاة وتدعونني إلى النار تدعونني لأكفر بالله وأشرك به ما ليس لي به علم وأنا أدعوكم إلى العزيز الغفار.
Ana kace na ce su suna cewa a bi maganar Fir'auna, shi kuma yana cewa a dawo ma Allah. Yace wa ya qawmi, ya ku mutane na, mali ad'ukum ila najati, me yasa ina kiran ku zuwa ga tsira, wa tad'unani ila nar, ku kuma sai kuna kira na zuwa ga wuta. Tad'unani li akfura billahi, kuna kira na ne fa in kafirce ma Allah, wa ushrika bihi ma laysa li bihi ilmun, in gama Allah da wani abin da bani da masaniya akai. Wa ana ad'ukum ila al-aziz al-ghaffar, ni kuma ina kiran ku ne zuwa ga Allah mabuwayi kuma mai yawan gafara, mabuwayi wanda ya fi duk wani sarki ƙarfi, sannan mai yawan gafara, ko mai yawan zunubin ka zai gafarta ma. Ko kuna kira na in bauta ma Fir'auna, wani Fir'auna din da ba ni da hujjan cewa ya kai a bauta masa. Ni ko ina kiran ku ne ga wanda ya fi Fir'auna ƙarfi, kuma komai yawan zunubanmu da za mu koma ga Allah, Allah zai gafarta mana. Sai ya ce la jarama anna ma tad'unani ilayhi.
لا جرم أن ما تدعونني إليه ليس له دعوة في الدنيا ولا في الآخرة وأن مردنا إلى الله وأن المسرفين هم أصحاب النار.
Yace kwatancen ma bai kamata ba a ce an kwatanta Allah da Fir'auna. Yace la jarama anna ma tad'unani ilayhi laysa lahu da'watun. Yace abin da kuke kira na zuwa gare shi ba shi da ma wani sauti da ya kamata a kira shi da suna da'awa. A ce Fir'auna Allah ne, ce kai, wannan bai ma dace a misilta shi da Ubangiji ba. Fi dunya wala fil akhirah. Wa anna maraddana ila Allah, ku sani makomar mu fa tana ga Allah. Wa anna al-musrifina hum ashabun nar, kuma masu barna su ne yan wuta. Sai ya ce fa satazkuruna ma aqulu lakum.
فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد.
الله
فوقاه الله سيئات ما مكروا وحاق بآل فرعون سوء العذاب.
To da yayi fama da su suka ki ganewa, sai ya ce musu fa satazkuruna ma aqulu.
Lakum, da sannu za ku tuna duk abin da na gaya muku ɗin nan, tunda dole za ku mutu, ni ma zan mutu. Da mun tashi gaban Allah za ku tuna duk abin da na faɗa muku ɗin nan, za ku tuna gaskiya ne. Amma ni ba zan bi addinin ku ba. Lakum dinukum waliya din. Wa ufawwidu amri ila Allah, na mika al'amari na ga Allah. Inna Allah basirun bil ibadi, Allah mai ganin bayi ne. Ku duba yadda ya tsaya kan manufarsa, akan da'awarsa, ya ƙi yadda ya karkata. Yadda Allah ya ce, waddu law tudhinu fayudhinuna. To da zaran kayi rauni sai su hallaka ka. Ya ƙi yarda ya bi ra'ayinsu. Allah ya ce, fawaqahu Allahu sayyi'atu ma makaru, sai Allah ya tsare shi daga munanan wato shiri da suka yi masa, makirci da suka kulla na hallaka shi, tunda yake yanzu sun gane musulmi ne, ba za su hallaka shi, fadar ta zauna kawai kafirai ne tsantsa. To sai Allah maɗaukaki ya kare shi daga wannan manufar tasu. Wa haqa bi ali fir'auna su'ul azab, kuma wato muguwar azaba ta auku ma iyalin fir'auna, bi ma'ana ɗan majalisan gaba ɗaya Allah maɗaukaki ya hallaka su. Sayyidina Ali, kar ku manta, shi ya karanta wannan kissa akan mimbari a Kufa. Yana kan mimbari a Kufa shine ya tambaye su, ya ce, shin in tambaye ku, wani mutum ne ya fi jarumtaka a duniya? In ji Sayyidina Ali. Suka ce, kai ne. Sai ce, a ni kam ma ba raza li ahadin illa ansabtu minhu. Duk yaƙin da aka yi da Annabi Muhammad, duk mutumin da ya ce mu yi fito na fito, to ba na shakkansa sai na fito, in ji Sayyidina Ali. Yace amma duk da haka akwai wanda ya fi ni jarumtaka cikin sahabban manzon Allah. Sai ya ce musu Abubakar. Yace na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Qurayshawa sun kama shi, wannan na duka, wannan na zagi, wa haza ya talaqahu, sun yi rububi akan manzon Allah, suna cewa anta taj'alu alihata ilahan wahida, kai ne kake so ka mai da duk gumakan mu, wato wai mu ba su mu koma bautan abin bauta ɗaya. Sayyidina Ali ya ce dukkan musahabban Annabi mun tsaya muna kallo. Fa wallahi, na rantse muku da Allah, ma minna ahadun illa Abubakar, babu cikin mu wani wanda ya iya fita ya je taimaki manzon Allah sai dai Sayyidina Abubakar. Shine wanda ya sha ɗamara ya faɗa wannan guri, ya duribu haza wa yadfa'u haza, ya doki wannan ya tunkuɗa wannan, yana kuka, hawa yana zuba daga idanunsa, yana cewa a taqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah, yanzu za ku kashe mutum saboda kawai ya ce Ubangiji na shine Allah. Shine sai Sayyidina Ali da ya faɗi wannan magana sai ya shiru, ya fashe da kuka saboda tunanin wulaƙanci da Annabi ya sha a hannun kafirai. Sai ya ce musu, anshudukumullah, ina haɗa ku da Allah, ina tambayan ku, a mu'minu ali fir'auna afdal am Abubakar? Ga labari na baku, wani mutum wanda ya yi tsaye ka'in da na'in a majalisar Fir'auna. Akwai wani sarki kangararre da aka yi duniya irin Fir'auna? Suka ce babu. Ya ce to a majalisar Fir'auna aka samu wani jan namiji ya tsaya yana kare Annabi Musa daga sharrin Fir'auna. Sai da a cikin sahabban Annabi Muhammad an samu Sayyidina Abubakar wanda ya tsaya yana kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shin tsakanin wancan mutum da ke fadan Annabi Musa da Sayyidina Abubakar, wanne yafi? In ji Sayyidina Ali. Ku ba da amsa. Fasakata alqawmu, baki ɗaya masallacin sai kowa ya shiru, an kasa ba da amsa. To ga wancan Allah ya jera kissansa ya ba mu tarihin shi saboda Allah ya yabi aikin da yi, ya yabi ƙwazonsa, ya yi bajinta ƙwarai. Allah ya kawo labarinsa cikin Suratu Gafir. Kuma duk musulmin ya ɗauki Qur'ani yana karantawa dole zai san wannan labari. Shi kuwa na Abubakar yana cikin sahabban manzon Allah, ga irin darajar da ya samu da wajen manzon Allah. To ga Sayyidina Ali yana tambayar su tsakanin wancan mutum da Sayyidina Abubakar wanne yake? Da suka yi shiru sai ya ce musu, fa wallahi, na rantse muku da Allah, la sa'atun min Abi Bakar khairun minhu. Awa ɗaya tak da Sayyidina Abubakar yayi a duniya, awa ɗaya tak da Sayyidina Abubakar yayi a duniya, wannan awan tafi albarkan da wancan mutumi bafajan Fir'auna ya samu. Ce musu don haka duk sahabban manzon Allah Babu mutumin da ke da bajinta da jarumtaka irin na Sayyidina Abubakar. Ya ce maka ga dalili, za ka rajulun yaktumu imanahu, ku ji labarin ba. Shi wancan bafaje na Fir'auna ya ɓoye imaninsa, ko bai ɓoye ba? Da hikima ya ta ƙoƙari yana kare Annabi Musa, sai ya ce wa haza yu'linu bi imanihi, shi ko sayyidina Abubakar ya fito a fili. Haka sayyidina Abubakar bai an haɗa shi da wani daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Maganan nan daga bakin Sayyidina Ali. Mun faɗi hali guda uku da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu kansa a ciki, domin mu gangaro mu kawo lokacin saukan ita wannan sura, Suratul Kafirun, da fatan jama'a za su gane. Muna fatan Allah shi sa albarka cikin wanda muka faɗa. Lokaci yayi, gobe insha Allah sai mu karasa waɗancan bayanai kashi bakwai. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. Na'am, na'am. Ko kan miƙa maka dai.
Bismillah. Tambaya na farko, wani ne yake cewa, malam, bisa ga karatun da kai yau ya mamaki kuma kansa ya kulle. To shin mutanen nan da suke kiran kansu Ahlul Baiti, da suke goyon bayan Ahlul Baiti, yake cewa ina suka samu asali, tun da gashi a kissan ka nuna Sayyidina Aliyu yana ƙaunar Abubakar, su kuma suna nuna a littattafai cewa ai tsakanin Abubakar da Sayyidina Aliyu akwai rikici da yawa. Shin malam
Wanda dai ya ce maka tsakanin Sayyidina Ali da Sayyidina Abubakar akwai rikici, wannan ya tabbata makaryaci. Sayyidina Ali da Sayyidina Abubakar babu rikici tsakaninsu. Bari ma in baka wani misali. Idan dai kana cikin masu ƙaunar Sayyidina Ali, ya kamata a ce ka san tarihin Sayyidina Ali ko? Mata nawa ya haifa, ya aura, ‘ya'ya nawa ya haifa, me sunayen ‘ya'yansa ko? Mutumin da bai son wani ya sa ɗansa sunansa, to ka duba sunayen ‘ya'yan Sayyidina Ali, akwai Abubakar, akwai Umar. Shin idan Sayyidina Ali yana gaba da suna Abubakar, anya ko ya sa ‘ya'yansa da sunan Abubakar? Wannan kaɗai ya ishe ka ishara, ka je ka binciki tarihin Sayyidina Ali. Cikin ‘ya'yan Sayyidina Ali babu mai suna Abubakar da Umar. Saboda haka tsakanin Sayyidina Ali da Sayyidina Abubakar ba a taɓa samun lokaci ɗaya da suka yi muhawara ba, bare ma har ta kai ga wata gaba ta shiga tsakaninsu. Babu wannan labari. Allah ya samu gani.
Wannan tana cewa shin gaskiya ne mutum zai iya auren yar matarsa wadda ba tashi ba, wadda ta haifa da wani mutum idan matan ta rasu?
To wannan ma da me dalilin ma kawo irin wannan? Wani ne ya samu koko? To babu laifi.
Wannan take cewa mijinta ne, ina hukuncin matan da mijinta ya sake ta har ta kai shekara 1 ba ta yi jini uku ba, wato tana shayarwa. To shin in ya zo zai mai da ita, zai ba da wani kuɗi ne na sadaki ko kuma zai mai da ita ne kawai?
Kana tambaya jiya wani ya mun kuma na bashi amsa. Ina ga bai gamsu ba ne ya zo nan ko? To yana ganin ya zo nan zan ba da amsar daban ne. Tambayar baya, mutum ne yake auren mace tana da ƴa mace a wani gida, ta haifi ƴa mace kafin ma ta aure shi, daga baya matarsa sai ta mutu. Shine kuke tambaya shin mijin zai iya auren ƴar wannan matar tashi ko? Halal ne, domin Sayyidina Ali ya auri Fatima. Fatima ƴar manzon Allah ko? Da Fatima ta rasu sai Annabi ya auri ƴar Zainab. Zainab kuma yarwa Fatima ce, yar Fatima ce matarsa, ƴar Zainab tamfar ya auri ƴar matarsa ne. An gane? Sai Ali ya auri ƴar Zainab, babbar ƴar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bi ma'ana jikan Annabi na farko ita ce Umamatu. Bayan matar Sayyidina Ali Fatima ta rasu, sai shi Sayyidina Ali ya auri yar matarsa, ita ce Umamatu, yar Zainab kenan. Don haka daidai ne.
Wannan yana cewa ta bayani game da kakkaɓe shimfiɗa idan mutum zai kwanta.
To shin shi yake cewa malam da wandon da ya ba da shi a wannan yinin zai kakkaɓe ko kuma da wani wando daban? Wannan kuma yana cewa ya zo ya tadda iyalinsa tana bacci, ɗakin su ɗaya ne. To shin zai tashe ta ne kakkaɓe shimfiɗar ko kuma a'a zai bar ta ne?
To tun da yake ita tana kwanciya ya nuna ta kakkaɓe, sai ya kwanta kawai. Kuma ba wai sai wandonsa ba, ko ma wani tufafi ya kakkaɓe gadon babu laifi.
Wannan yana cewa hukuncin mutumin da ya tabbata cikin masallaci bai cika ba sai ya kafa sahunsa a baya a waje.
To gaskiya ba kyau, ya kamata mu kiyaye. Matuƙar sahu bai haɗu a cikin masallaci ba mutum ya gina wani a waje, to akwai shakkar sallarsa. Mu tabbata ciki ya cika kafin mu fita waje.
Wannan yana cewa jatumarsa ce ta tilasta shi kan ya saki matarsa, shi kuma ya ƙi saboda suna zaman lafiya da matan. Shin malam akwai laifi gare shi?
To yana da laifi. Mun sha amsa irin wannan tambaya. Kuma babban abin da ya kamata ya yi ba sakewan ba ne, ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya shirya tsakaninsu. Akwai abubuwa da yawa da mutum zai yi, ba mamaki wani abu ne matan take yi wanda gyatuman ba ta so. In ya matsa insha Allah zai sani, kaga sai ya shirya tsakaninsu. Idan abu ya faskara kuma dole su rabu.
Wannan tana cewa wai da gaske ne an ce sallar matan aure ta fi matar da ba ta da aure?
Sallar matan aure ta fi na matan da ba ta da aure? Ba wannan gaskiya ne, domin duk mace da take da aure to za ta yi sallah ne a gidan aurenta, ko? Kaga wadda ba ta da aure kuma ba a gidan aure za ta yi ba. Saboda haka akwai bambanci, amma kuma wannan ba hadisi ne ya nuna cewa bambancin falala na sashin kaza da kaza ba. Na'am.
Wannan yake cewa malam ta bayani game da yadda sahabbai annabi yana ba su addu'a suna kama aljani. To shi yanzu wannan mutum zai iya amfani da wannan addu'ar shi ma idan ya ga abubuwansa suna abin nan, kuma idan aljani ya bayyana zai kama shi saboda imani?
Wannan khususiya ce, ba zai iya ba.
Wannan yake cewa malam, shin ya halatta mutum ya ci irin namomin da ake kawowa daga ƙasar waje kamar kaji yankakku ko kuma irin tale-tale da sauransu da ake kawo a kwali?
Bai dace ba.
Wannan ya ce shi ɗan kasuwa ne, sai ya kasance aka zo siyan kayansa aka ba shi kuɗin jabu. To shin malam shi ma zai iya kashe wannan kuɗin ko zai bar shi?
Bai kamata ya kashe ba.
Wannan yana cewa don Allah malam a yi min bayani game da salatul istighfar.
Mene?
Salatul istighfar.
A to kuma tun da ya san sunan sallar ya san bayaninta.
Wannan yana cewa malam, wasu mutane idan suka je hajji sukan sa haƙori. To shin wannan haƙori yana daga cikin rukunan hajji ne ko kuma?
Ba yi ma da asali.
Wannan ta rubuta tana cewa shin malam yana da kyau mutum, wai shin ya halatta mutum namiji ya taya matarsa aikin gida?
Kwarai kuwa, sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Wannan tana cewa game da jinin al'ada, tace ta ji malamai sun ce jinin baya wuce kwana 3, to amma na ce yana wuce kwana 3, yakan kai 5 ma har 6. To shi idan ya kwana 3 nan za ta yi wanka ne ta ci gaba da sallah ko kuma za ta jira sai ya yi wannan kwana 5 ɗin zuwa 6?
Dole za ta jira sai ya ɗauke. Ba malami, ina jin bata fahimci bayanin malaman ba ne. Ba malamin da zai ce kwana 3 ne kowace mace al'adanta. Akwai wanda suke kaiwa kwana 7, wasu ma yana fi. Ba malamin da zai masa wannan bayani, ina ga akwai rashin fahimta akai. Ka ba sauran nan ko?
Na ƙarshe. Wannan yana cewa shin ya halatta ga mutum musulmi ya yarda a amfani da sunansa a sawa hotel ko wani gurin masha'a?
Bai kamata ba. Shikenan. Sai kai mana addu'a.
Sai dai akwai wanda suke rubutowa game da addu'a mabambanta.
To man addu'o'i, to muna fata Allah ya biya mana bukatunmu. Eh. Duk sai ka sauke.
Duk gaba ɗaya. Sallu ala nabi karim.
اللهم وكما جمعتنا في هذا المكان المبارك واجمعنا في جنات النعيم مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا.
اللهم وكما جمعتنا في هذا المكان المبارك اجمعنا في جنات النعيم مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما آتيت، وقنا برحمتك واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من آديت، تباركت ربنا وتعاليت. لك الحمد على ما قضيت ولك الشكر على ما أعطيت. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك. اللهم لك أسلمنا وبك آمنا وعليك توكلنا وبك حاكمنا وإليك خاشنا. فاغفر لنا ما قدمنا وما.